Na rage matsayi. Me isa duk abin da ake muku ba kwa fahimta ne?
Me matsalar ka da ni ga
Kullum sai na je gidanka a ce baka nan, da sassafe kake fita, ba za ka dawo ba sai 12, saboda kar ka biya haya.
A Ban gina muku gida ba, amma abin da nake so da kai a wannan zamanin da muke ciki, rigima ba shi ba ne, mu ci gaba da haƙuri.
Kai ka gina mana gidan?
Komai yayi zafi zai sanyi. Ko ba haka ba ne?
Mu ci gaba da me?
A ci gaba da haƙuri ana addu'a.
To shi haƙurin a ina ike?
Ai babu wani abu domin mai ikon Allah.
To shine na ce shi haƙurin nake so a nunan inda yake, kuma da haƙuri ya mutu, sadakan nawa aka kai gidanmu?
Shi mai gidan naku ma kansa nawa ya ɓatawa kuma suka yi haƙuri da shi, ballantana kai nawa kake ɓatawa kai kuma suke haƙuri da kai.
Kai, a je a nemo kuɗi a biya kuɗi, ni kuɗi na sani, ba na son surutu.
Kaga a wannan halin da muke ciki, haƙuri za a ci gaba da ana addu'a. Idan ko kace ba za ka yi haƙuri ba, ba za ka gode wa Allah a da yadda kake ba, ya baka rai da lafiya, wallahi tallahi za ka sa kanka cikin damuwa wanda ba wanda ya isa ya cire ka.
To shikenan.
Yawa, a hakan da kake a ci gaba da addu'a, Allah ya ba da yadda za a yi, shi ne kawai.
Haƙurin na yau ne kurum, banda gobe, na yau ne kurum.
Ka san za ka kai anjima?
Insha Allah zan kai.
Ka san za ka kai anjima? Aka ce burin gobe?
Insha Allah zan kai.
Kai fatan Allah ya nuna maka zuwa magariba lafiya.
Ba fa na son zance.
Ta.
Ba fa na son zance.
Ta.
Saboda haka ko rediyo ba na kunna dan kar a wa'azantar da ni in wa'azantu.
Ni ko ka zo da inda nan gaya ma gaskiya.
To sai na gani.
Ko ka so ko ka ki, ko gidanku nake haya.
Na baka jimawa.
To ba kuma zan fita ba, ko notice sai an bani sai na ɗebi wata 9. Ko notice za a bani sai na wata 9 kan na fita.
Kai, ba fa na son shakiyanci ba. Ba fa na son
Ai bar ganin ina haya a gidanku nan, ai ba a cikin gidanku ba, nan filin gwamnati ne.
A nan
Nan filin gwamnati ne, idan kai mun ba daidai ba zan ma ba daidai ba.
Haka kake faɗi?
Ƙwarai kuwa.
Haka kake?
Kai mun ba daidai ba na ma ba daidai ba wallahi.
Kai mara kunya ne?
Kai mara kunya ne?
Kar ka ƙara nuna ni.
Kana son tabbatar masa na fa bi ka rigima.
Kar ka ƙara nuna To shine.
Talaucin na haƙuri muke.
Kar ka ƙara nuna ni.
An nuna ma.
Ni kamara.
Amma dai.
Salamu alaikum.
Barka da ya gida.
Lafiya lau, lafiya lau.
Saboda wanda bai ajiye ba ya shiga uku. Yawwa, wani na bashi gobe, wani jibi, wani gata, saboda lokaci yayi. Kaga wani tun Disamba ya biya, wani tun Mibamba, wani tun Okutoba ya biya. Ka gane? Wani tun August watan 6, kaga masu gidan bulan nan ma na shekara 2 suka biya. Amma kai duk abin da nake maka baka gani. Kullum sai kai te mana bayani, wane naka ne, ka san manya a garin nan, wane naka ne, kuma suna da dukiyan nan. Mutum ɗaya ma yana da gida kusan 200 an tara. Eh, kuma duk haka ba zai hana Allah ya aiko mutum ya je ba.
To
Gara in kana da shi kai amfani da abin da kake da shi. Gayi nan kai ka ce kana da manya a garin nan, har yau ba wanda ima wani abu, an barka a haya.
To ni ma in Allah ya so yadda. Garbati, in Allah ya so yadda, Allah ya ansa addu'ata, daga bana in na biya wannan hayar bai izinin Allah ta'ala ba zan ƙara biyan kuɗin haya ba. Domin mai girma ɗan adalan Buba Alhaji Musa Jidda ya siya min gida.
Wannan kuma ɓangaren ka ne.
Na sani.
In an sai maka ruwanka, in ma ba a sai ma ba an barka ka tozarta ka kunyata, ana ta yamu ɗiɗi ana cewa haya kake.
Allah ana faɗa
Yauwa. Ga su ga rayuwa yanzu mutane mu da namu muka dogara.
Wannan haka ne.
Yauwa, jibi zan zo.
To Allah ya kai mu jibin. Inda ba ƙasa nan ake gardama kokawa.
In na zo kuma jibi babu kuɗi, kai ka riga ka san dole za a ga.
Na sani.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.